A cikin wani yanayi da ke nuni da ƙarin zafi cikin rikicin Gabas ta Tsakiya, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 domin sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, ko kuma Amurkar ta kai hari domin tarwatsa tashoshin wutar lantarkin ta. Wannan dai wani mataki ne da ake ganin ya fi kowanne tsanani tun bayan fara rikicin a ranar 28 ga watan Fabrairu. Trump ya bayyana wannan umarni ne bayan da Tehran ta haramta wa Amurka jigilar man fetur da iskar gas ta mashigar Hormuz, wata hanya mai matuƙar muhimmanci da kaso 20 cikin 100 na mai da iskar gas na duniya ke wucewa ta cikinta. Rufe hanyar ruwan dai ya jefa kasuwannin duniya cikin tsananin tashin farashin makamashi. To sai dai a nata ɓangaren Iran ta yi barazanar cewa za ta kai farmaki kan ababen more rayuwa na Amurka da ke ƙasashe ƙawayenta a yankin, matuƙar dai Amurka ta kuskura ta kai mata hari. Masana tsaro dai na ganin cewa barazanar kai hari ga wuraren samar da wutar lantarki wani nau'i ne na matsin lamba mai zafi, wanda babu shakka hakan zai ƙara dagula rikicin da yake tsakani. Kuma hakan na nuna cewa za a shiga wani mataki mai tsanani da zai wahala a shawo kansa cikin sauƙi. Haka kuma duk wani yunƙuri na dawo da doka da oda a mashigar ta Hormuz ba zai yi tasiri ba, matuƙar dai ba a zauna a teburin tattaunawa ba. Wannan rikici dai ya haifar da mummunan tashin farashin mai a kasuwannin duniya, inda kasuwannin ke fargabar halin da safarar makamashi za ta kasance a ciki idan dai har Hormuz ɗin ta ci gaba da kasancewa a rufe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a zauna a teburin sulhu domin shawo kan wannan matsala. Ko da yake har ya zuwa yanzu babu wata babbar ƙungiya ta diflomasiyya da ke jagoranta tattaunawa tsakanin Amurkar da Iran. Sahura Usman, FVM Hausa International.